Akwai abubuwan da take biyan kuɗi, haka ne ko ba haka ba? So wannan foundation ta ɗauke muku kuɗin gwaje-gwaje wanda za a muku ne insha Allah. Baya ga haka nan, wannan foundation za ta ba ku magani na tsawon wata 3. Baya ga haka nan, lura da cewa wasu ku sun zo daga ƙauyuka, wasu kuma sun zo daga unguwanni, don haka za a ba kowace mace ₦500 domin ta hau mashin ta koma gidanta. Kafin in kulle wannan jawabi nawa, ba zan manta da mai gidanmu ba, shugaban. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uwayenmu mata na wannan gari, garin Talatan Mafara, sunana Sanusi Garba, Chairman Rimin Gusau Foundation in support of Matawalle 2023. Alhamdulillahi, yau 15 ga watan 12 shekara ta 2022, muna wannan gari mai tarin albarka, garin Mafara, ba don komi ba domin mu kawo muku alkhairai akan mata masu ciki. Alhamdulillahi, sanin ku ne da cewa ita mace mai ciki tana buƙatar taimako da dama. Ko sauro wanda ka yawo cikin al'umma, duk lokacin da isko mutum biyar, sauro ya san mace mai ciki. Haka ne ko ba haka ba? To kuma kenan kuna buƙatar abubuwan da za su taimaka muku dangane da lahiyar jikinku. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa wannan foundation ta zo wannan gari ba don komi ba domin ta tallafa muku da abubuwa kamar haka. Abu na farko da wannan foundation za ta baku shine za ta baku turmin atamfa, ba don komi ba idan kun haihu a tare jariri. Baya ga haka nan, sanin ku ne idan mace ta zo awo akwai abubuwan da take biyan kuɗi, haka ne ko ba haka ba? So wannan foundation ta ɗauke muku kuɗin gwaje-gwaje wanda za a muku ne insha Allah. Baya ga haka nan, wannan foundation za ta ba ku magani na tsawon wata 3. Baya ga haka nan, lura da cewa wasu ku sun zo daga ƙauyuka, wasu kuma sun zo daga unguwanni, don haka za a ba kowace mace ₦500 domin ta hau mashin ta koma gidanta. Kafin in kulle wannan jawabi nawa, ba zan manta da mai gidanmu ba, shugaban jam'iyyar mu ta APC, jagabanmu na jihar Zamfara gabaki ɗai, wato Dr. Abdul Aziz Yari Talatan Mafara, wanda yake jajirtacce ne, masoyin mai girma gwamnan. Don haka mun ka yi tattaki, mun ka zo wannan gari ba don komi ba saboda soyayyar da yaka nuna ma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Duk Zamfara shi kaɗai an ka samu ɗan siyasa idan ya ce ya yi gabas, ya yi gabas. Haka ne ko ba haka ba? Duk Zamfara Abdulaziz Yari shi an ka samu wato gwamnan da ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Haka ne ko ba haka ba? Duk Zamfara ba a taɓa gwamna wanda ya taimaka ma al'umma ba irin shi. So bisa ga haka nan ma Dr. Bello Matawalle muke godiya, kuma yanzu ana tare. Don haka jama'a, muna muku albishir, insha Allah ba tare ɓata lokaci ba, Wa'annan abubuwa da na faɗa muku za mu fara rabon su insha Allah. Kafin in zauna, akwai addu'a da muke so kuma na guda uku. Abu na farko, muna neman addu'a ku yi mana addu'a Najeriya mu zauna lahiya, Zamfara mu zauna lahiya, Talatan Mafara mu zauna lahiya. Baya ga haka nan, idan lokacin zaɓe ya yi, ku yi mana alƙawali ku hito ku zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Abu na ƙarshe, idan kun koma gida, don Allah kowace ta faɗa wa mijinta cewa mun gode bisa ga lokacin da ya baku, saboda ya san mahimmancin ku, shi yasa ya baku dama domin ku zo ku duba likita saboda lahiyar ku. Abu na ƙarshe, ina muku addu'a Allah ya saukar da kowa lahiya. Wadda aka yanka ma rago guda, Allah sa a yanka mata biyu. Wadda aka yanka ma biyu, Allah sa a yanka mata sa da rago. Wadda aka yanka ma sa da rago, Allah sa a yanka mata sa da rago da kujerar Makka.